Kai dan uwana muridi, la tahqiranna musliman. Duk yadda za ka yi iyayenka, kakka bari ka cutar da musulmi. Ba musulmi ba, shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa yi kar ku cutar da sauran bayi. In an cuce su an cuce ni, in an cuce ni kuma an cuci Allah. Bayin Allah ba, in ka cuce su ka cuci annabi, in ka cuce ni ka cuci Allah. Shi ya ce to la tahqiranna musliman, ya kai dan uwana, ina gaya maka kar duk yanda za a yi ka cutar da musulmi. Kai dai kai iyayenka. Kullum ana faɗa cewa ka gode ma Allah in kai aka cuta ba kai ka cuta ba. Ka gode ma Allah in kai aka ha'inta ba kai ka ha'inta ba. Ka gode ma Allah in kai aka yaudara ba kai ka yaudara ba. Ka gode ma Allah in kai aka zalunta ba kai ka zalunta ba. Ka gode ma Allah in kai aka karkatar ba kai ka karkatar ba. Duk yanda za a yi kar a same ka cikin cutar da musulmi. Kuma la tazkura aibu imra'in, kar ka cutar da musulmi. Dama an tambayi manzo Allah wane ne musulmi, ma yake ce al-muslimu man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi. Wanda ake nufi da musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan harcensa da hannunsa. Ba za ka zage su ba, ba za ka faɗi mummunan magana a kansu ba, ba za ka aibata su ba, ba za ka tozarta su ba, ba za ka tsorita su ba, ba za ka gaya musu mummunan magana ba, ba za ka dake su ba, ba za ka saci abinsa ba, ba za ka kashe shi ba. Duk abin da hannu ne zai na cutarwa ba za ka yi wa musulmi ba, ba za kuma ka faɗa da baki ba. To wannan shine musulmi. Musulmi fiyo musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa da zaluncinsu. Ba za ka yi wani rubutu don a cutar da musulmi ba.